Tun daga Abdahi ya zo shi kenan, ba batun wata magana a sa'ar nan. Ya Allah, garin cutar da mai son shi, ya Allah, garin yaudara da sunan shi, wanda duk ya isa a gunsa ka nunan shi, gar hijabi ya ɓoyen muƙamin shi, mutum ko da ƙarya ya zo mun da sunan shi, sa'i mai abun da ya so amun wannan.
Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, tashar al'umma.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shirin ke tattaunawa da sha'irai masu yabo, musamman fagen yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da ma wasu yabo wanda ya shafi harkokin addinin Musulunci. Sunana Ishaq Muhammad Tukur. A yau a cikin wannan shirin na Dandalin Sha'irai muna tare da Malam Shafi'u Ahmad Ama, wato Shehi Ama, wanda aka fi sani a nan Gusau ko kuma a nan garin Gusau, jihar Zamfara. Masu kallon mu, sai ku biyo mu a cikin wannan shirin domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Kamar yadda na muku shimfiɗa ɓangare na farko na wannan shirin na Dandalin Sha'irai, a yau muna tare da Malam Shafi'u Ahmad Ama, wato wanda aka fi sani da Shehi Ama. Shehi Ama, barka da shigowa cikin Dandalin Sha'irai.
Barka da.
To, masha Allah. Malam Shafi'u Ahmad Ama.
Insha Allah.
Shehi Ama.
Allah ya kasance.
Menene takaitaccen tarihinka?
To, da farko dai sunana Shafi'u Ahmad Ama. An haife ni ne a garin Gusau, Zamfara State. Na yi makaranta Diamond Wisdom College, primary kenan. Daga nan kuma sai na wuce Barewa College Zaria, na yi junior secondary school. Sai kuma na dawo Gusau, na yi Hawa International, inda na yi secondary school dina, kuma na yi SSCE ta a can makarantar.
Masha Allah.
Sai kuma na je FUG, na yi matric har kusan sau biyu, amma sai dai Allah bai nufa na tsallake ba. Sai na dawo kuma na yi diploma ta, na tsaya a haka nan.
Ɓangaren karatun addini.
Wannan karatun addini na yi ta ne a makarantar Hizbur Rahim Dabbakal da ke garin Gusau.
Masha Allah. Malam Ama, yaushe ka fara yabo ko bege?
Na. To, gaskiya ko da taso dai na gani ni ina cikin harkar yabon Annabi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Ba zan iya cewa ga da na fara ba, sai dai zan iya cewa ran da na tsunduma cikin harkar gadan-gadan, gaskiya 2014.
Ok, 2014.
Insha Allah.
Lokacin ne ka tsunduma cikin harkar gadan-gadan. Kasancewar a dukkanin abu za ka ga yana da dalili kuma yana da ƙila ra'ayi akan aiwatar da abun, ko menene ɗan adam yana da wannan dalili ko ra'ayi na aiwatar da abun. Shin me ya jawo hankalinka na zaɓar yin yabo?
Soyayya ne Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya shine ya jawo hankalina. Ina son shi sosai. To, sai naga kawai ya kamata ko da yaushe in kasance ina yi mishi yabo ko da yaushe, ba dare ba rana ba sahiya. Wannan shi ya jawo hankali na gaskiya.
Na'am. A Shehi Ama.
Na.
Wane ne allon kwaikwayonka?
Allon kwaikwayo na a fannin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Shehi Ahmad Mai Tajul Izzi, wanda yake zaune a garin Kano.
Na'am. Akwai mawaƙa waɗanda aka yi masu yabo, sha'irai daban-daban a Najeriya.
Na'am.
Idan ka lura, akwai irin su Margayi Sharif Rabiu Usman Baba, akwai irin su Margayi Fadar Bege, akwai irin su Hafiz Abdallah da dai sauran sha'irai waɗanda suka yi fice, irin su Ɗan Dogarai, su da dai sauransu.
Sirrin Fatahi.
Sirrin Fatahi da sauransu. A me yasa ka zaɓi Tajul Izzi a matsayin wanda kake kwaikwayar yabon shi?
To, gaskiya kafin Tajul Izzi Ina bibiye da ƙasidun marigayi Fadar Bege. To amma bayan Allah ya mashi rasuwa, sai Allah ya kawo Tajul Izzi, sai na fara jin
Ka natsu da waƙoƙi ne.
Yawwa. Amma fa da gaskiya ban majin me yake faɗa. Ina shagon aski, idan aka zo aka kunna su cikin shagona, zan ji ban majin me yake faɗa. Saboda lokacin murya ce bata irin ba ma a jin me yake faɗa, sai ka natsu.
Za ka ji abin da
Yawwa. To sai in ce wai dan Allah wasa ne wayan waƙoƙi a cire su, ban ji ne. To sai da kwanaki baya sai na ji wani ya kunna su, kuma yana ji kuma yana bi. To sai na ji ina jin abin da shi wannan wanda yake bin nake jin abin da ke faɗa, ce ah, to da Allah ka ɗan tura min shi. Na je gida in zan kwanta sai in kamo shi ina sha a hankali a hankali, ina jin fahimta ta ga cewa to gaskiya abubuwan da yake faɗa abubuwa ne wanda suke ratsa zuciya, suke samun zuciya natsuwa da kuma shauƙi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce to gaskiya zan zaɓe shi ne matsayin allon kwaikwayo na.
Masha Allah. Ya kawo wa yanzu Shehi Ama, kana da ƙasidu nawa inda ka yi?
Ni wa'inda na yi karan kaina?
Na.
To za su kai guda huɗu.
Guda huɗu.
Ƙwarai da gaske.
So duk sauran ƙasidu, don na a lokuta da dama nakan ga akan gayyace ka irin wajajen hidima ta walima ko da wani abu domin gabatar da majalisi. Yawanci kakan gabatar da waƙoƙin begen ka ne da kai, ko yabon shi kakan kwaikwayi abin da shi Tajul Izzi yake yi ne?
To gaskiya musamman idan aka gayyace ni, nakan yi ƙasidun shi Shehi Ahmad Tajul Izzi ne gaskiya.
Naka fa?
Ina wani lokacin na kan ɗan fara da su, sai in kawai shige cikin na shehi. Wani lokacin kuma ban ma su gaba ɗaya, sai dai kawai in ji akan shehi.
Da gabaki
Idan saboda kuma abin da yasa duk ma wanda zai san na gaskiya a yanzu ba zai san kasiduna ba, kawai da ya san ni ina halifanci ne.
Na halifanci.
Yawwa.
Na shi Tajul Izzi. A cikin waƙoƙin shi Tajul Izzi, haka ne sunan?
Ƙwarai.
A cikin waƙoƙin shi, ko in ce a cikin yabon shi, wane yabo ka fi so, kuma wane wace ce waƙar da ya wadda ita ce bakan damiyarka?
Kai, suna da yawa.
A duk da suna da yawa, ai akan zaɓa a ce ai na fi son wannan, duk da kowace ana so, amma wannan yabon da ya yi, amma na fi jin daɗi ne, na fi so ne a ciki. Wace ce?
To.
Ba za ka iya kawa ba.
Gaskiya suna da yawa.
Kowace kana so.
Kowace ina.
Anya ba bai yiwa shehi amma a ce dukkanin waƙoƙin nan ba wadda ka fi jin ta kwanta ba.
akwai Wadda duk ina son su gaskiya, amma dai wadda na fi so din kamar yadda ka faɗa, Abdahi.
Abdahi. To ko za ka ɗan iya rera mana baiti guda cikin waƙar?
Insha Allah.
Cikin begen.
Insha Allah.
Bismillah.
Tun daga Abdahi ya zo shi kenan, babatun wata magana a sa'ar na. Ya Allah garin cutar da mai son shi, ya Allah garin yaudara da sunan shi, wanda duk ya isa a gun saka nunan shi, gar hijabi ya ɓuyan muƙamin shi mutum, ko da ƙarya ya zo mun da sunan shi, sa'i mai abun da ya so amun wannan.
Allahu Akbar. Wannan ita ce bakan da kuma ita ce kila za a ce wadda ka fi so a cikin begen shi.
Suna da yawa, amma Gaskiya haka ne, suna da
Menene alaƙar ka da Tajul Izzi? Ya san kana kwaikwayon shi?
A ya sani sosai.
Kun taɓa zuwa wani majalisi tare da shi a nan Gusau?
Mun sha ma zuwa gaskiya, a Gusau ɗin da kuma a Kano.
Wasu musamman 'yan jihar Zamfara suna ganin cewa kamar ana ce maka halifa kuma akwai wani halifan shi. Shin yaya lamarin yake?
Eh to gaskiya ba ni kaɗai ba ne. Kuma
Halifofin nashi na jihar Zamfara, ai ni na aza duk garin da zai je kila idan an ci wannan halifa ne mutum guda ne. Halifofin nashi na nan jihar Zamfara suna Kuna da yawa?
Gaskiya muna da yawa. Mun Kusa kai biyar ma zan ce.
Wane ne cikin ku wane ya fi kusanci da shi?
Shine Halifa Nura Dodo.
Shi ne ya fi kusanci da shi.
Insha Allah, ƙwarai.
A tun da lokacin da ka fara yabo ko bege har ya kawo wa yanzu, wa'inda nasarori ka samu a rayuwarka?
Hey. To gaskiya alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yadda nake a yanzu ba haka nake ba gaskiya kafin in fara harkar yabo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya an samu canji cikin komai ma. An samu kuma ci gaba sosai. Gaskiya wanda ma ba ma za su faɗi, ba ma za a iya faɗan su ba.
Sanin kowa ne cewa dukkanin nasara ko a ce ci gaba tana tahe da ƙalubale. A iya tsawon lokacin da ka samu waɗannan nasarorin, babu wasu ƙalubale da ka fuskanta?
Akwai ƙalubale gaskiya.
Kamar wane iri?
Akwai ƙalubale da na fuskanta, musamman a unguwarmu. Na fuskanci ƙalubalola da yawa gaskiya.
Na me?
Tunda
Za ka iya faɗa mana biyu daga ciki ko ɗaya?
To suna da yawa gaskiya, amma dai zan faɗi ɗaya wanda shi ne asalin ma a ce shi a ƙalubalen da na fuskanta ciki. Shi ne wanda suke ganin kamar yabon da muke yi ba daidai ba ne ba, ko kuma sun ɗauke mu kamar ba rashin aikin yi ne yasa muke yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin suna tsangwamar mu, maganganu dai marasa daɗi haka gare mu. To san ce gaskiya shi ne. Kuma waɗanda suke yi mana wannan kallon can a baya, yanzu kuma kusa an ce cikin kashi 100, kashi 50 duk muna tare da su kuma yanzu. Sun dawo cikin mu kuma suna jin abin su ma sosai. Gaskiya.
Shehi Ama, daga ƙarshe, menene shawararka ga 'yan uwanka sha'irai?
To, shawara ta ga 'yan uwana masu yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam shine duk abin da za mu yi, mu yi saboda Allah, mu yi saboda Annabi Muhammadu. Kuma mu yi dan Allah, ba wai dan a ce muna yi ba, a'a, mu so Annabi da gaske. Kuma mu yawaita yi mishi salati ba dare ba rana. Shine kawai gaskiya.
Menene saƙonka ga masoyanka na jihar Zamfara?
Saƙona gare ku masoyana, ina muku fatan alkhairi, kuma Allah ya kai mu Madina.
Amin. To masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu ta kasance. Masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Shafi'u, Malam Shafi'u Ahmad Ama, wanda aka fi sani da suna Shehi Ama, wani sha'iri mai begen fiye halitta da ke nan Gusau a jihar Zamfara. A madadin waɗanda suka taimaka mini wannan shiri ya zo muku yadda yake, ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tare mu a wani sabon shirin mu na Dandalin Sha'irai. Na bar ku lafiya.
Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, tashar al'umma.